Sama da mutane 10 ne 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su a ƙauyen Kabiru na mazabar Charam Zugu a ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara, wadda ke arewa maso yammacin Najeriya. Dukkanin waɗanda aka yi garkuwa da su suna rakiyar gawar wani fitaccen malamin addinin Musulunci, Malam Kabiru, wanda ya rasu jiya Alhamis ne zuwa makabarta. Har yanzu dai babu wani cikakken bayani daga mahukunta game da afkuwar lamarin. A Najeriya, hankula sun karkata kan matakin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ka iya ɗauka bayan kirarin ministan ilimin ƙasar Dr. Tunji Alausa kan cewa yarjejeniyar da ƙungiyar ke ƙoƙarin amfani da ita don matsa lamba ga gwamnati ba komai bane ba komai bace face daftari. Lura da cewa tun da farko ba a sanya hannu tsakanin gwamnatin Najeriya da wakilcin ƙungiyar a shekarar 2021 ba. To sai dai koya masu sharhi kan lamuran yau da kullum ke kallon wannan dambarwa da kuma illar da za ta iya haifarwa ga ɓangaren ilimin Najeriya? Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari yana mai cewa.
Ba gaskiya yake faɗa ba, shi yana kare ra'ayin gwamnatinsu ne, amma dama yarjejeniya da ake kulla ta kaman ciniki ne. Na saya kaza, na sayar maka, ƙara mun, rage mun.
Haka.
Yarjejeniya alkawari ne ake kullawa tsakanin ASUU da kuma gwamnatin Najeriya.
Na'am.
Abin da nake nufi haka, idan an samu matsala, ai ita kanta ma yarjejeniyar 2021 din ai magajiya ce, ai akwai waɗansu yarjejeniyoyi da aka riƙe aka yi tsakanin ASUU da gwamnatin tarayya wanda kafin ma wata ainihin 2021 din ta zo. Misali ta 2009 wadda aka yi ta tun lokacin Malam Umaru Musa Yar'adua, wadda har yanzu ita ma wannan bata kammala ba. Alƙawarukan da gwamnati ta yarjejeniyar da aka cimma hannu ake sawa, shi minista ya sa hannu, jagororin ASUU su sa hannu, idan akwai masu shiga tsakani, domin wani lokacin majalisu suna shiga, misali shugaban majalisar dattijai ko shugaban majalisar wakilai.
Dr. Nazifi Mai Gatari kenan yayin da yake mana tsokaci. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa idan har ba a ɗauki mataki ba, yara kimanin 420,000 ne daga cikin miliyan 3.5 da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki ka iya mutuwa a Najeriya. Wakiliyar asusun a Najeriya, Wafa Elfadi Said Abdullatif, ne ta bayyana haka a yayin wata ziyarar da ta kai birnin Maiduguri na jihar Borno a jiya Alhamis. A jamhuriyar Nijar, ministan ayyukan watan ayyuka da samar da ababen more rayuwa, Kanar Manjo Salisu Muhammad Salisu, kuma mataimakin shugaban ƙasa na farko a kwamitin rigakafin ambaliyar ruwa ta ƙasa, ya jagoranci taro na uku na kwamitin a jiya Alhamis kan hanyoyin da suka dace a bi domin taimakawa mutanen da ambaliya ta shafa tare da tantance su. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Bisa ƙididdigar da aka gabatar a jamhuriyar ta Nijar zuwa ranar 28 ga watan Agusta, ambaliyar ruwa ta shafi unguwanni 551 da ƙauyuka a faɗin ƙananan hukumi 95, wanda ya shafi gidaje 15,177 da mutane kuma 110,346 a yankuna takwas na wannan ƙasa. A lokacin wannan taro, kwamitin ya kuma duba tallafin da aka riga aka bayar a baya. Hukumi sun sanar da ware kama daga ranar 18 ga watan Agusta daga cikin gidaje 6,577 mutane kusan 46,957 waɗanda suka mori tallafi wanda ya ƙunshi ton 657.7 na hatsi da dawa, masara da kuma shinkafa. Kanar Manjo Salisu Muhammad Salisu ya jaddada cewa ana nan ana ƙoƙarin ganin tallafin ya isa ga waɗanda suka dace a duk yankunan da abin ya shafa, da kuma sanar da cewa ma'aikatan wannan kwamitin na taka tsantsa da kuma kaucewa alzaranci ko kuma rashin adalci wajen wannan rabo.
To har yanzu dai a jamhuriyar Nijar, yar gwagwarmayar nan mai rajin kishin Afirka Natalie Yamb, wadda tarayyar Turai ta kakaba wa takunkumi a ƙarshen watan Yuli sakamakon abin da suka kira goyon bayan Rasha da yaɗa labaran karya, ta sanar da cewa gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta bata aiki a matsayin mai bata shawara ta musamman. Ya mai asali da Switzerland da Kamaru, wadda ta yi fice saboda yaɗa kalaman watan ƙin jinin yammacin Turai, ta kuma wallafa a shafinta na dandalin sada zumunta cewa jamhuriyar Nijar ɗin ta ba ta fasfo na diflomasiya. A Mali, 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi sun karɓe iko da garin Farabugu a na tsakiyar ƙasar mako guda bayan ƙwace watan sansanin soji a garin, kamar yadda majiyoyi daga yankin suka bayyana wa kamfanin dillancin labaran Faransa. Mayakan ƙungiyar JNIM mai alaka da Alkaida, waɗanda ke kirarin kare addini, sun wallafa a shafin suna Alzallaka cewa su suka kaddamar da hare-haren baya-bayan nan a garin.
Shugaban Kamaru Paul Biya ya sake jaddadawa 'yan ƙasar cewa yana nan tare da kishin inganta musu rayuwa, kazalika bai manta da alkawalinsa ba na tabbatar da bunƙasar tattalin arziki da haɗin kan ƙasar. Kalaman na shugaba Biya da ke neman yin tazarce karo na takwas a zaɓe mai zuwa na kunshe ne a cikin sanarwar da fadar gwamnatinsa ta fitar, kamar yadda jaridar Actu Cameroon ta ruwaito. To ko yaya 'yan ƙasar suka ji da wannan tuni da watan tuni da shugaban nasu ke yi? Jalut Sambo shine shugaban 'ya'yan jam'iyyar adawa ta watan MPSC da ke ƙasashen waje.
Ai in ana mantuwa, shi Kamarun ma kanta ya manta da ita. Abin da bai iya gyarawa ba a shekara 40 da wani abin da ya yana mulki, sai an sake ba shekara 7 ne zai gyara. Menene ne mai girma Paul Biya ya yi a Kamaru ne guda ɗaya wanda za a ce e ga wani gagarumin aiki da ya yi, ko na hanya ko na asibiti ko wani katafaren ofishi da ya gina? Babu. To me za a sake gaya mana? Mu dai mun ga yadda aka riga aka saci kuri'a, tunda abin da muke kyautar zaton karnukan farautan shi ne kadai aka ba su takarkaru. Mu dan takararmu ba a bashi ba, ba yadda ya tsaya ba. An ce hukumar zaɓe ta dakatar da shi, amma muna bibiya a kotu. In ta ce a dawo da mu zaɓe dai, mu mun tabbata cewa sai mun kai Bolbi a ƙasa. In kuma ba ce a dawo da mu zaɓe ba, sai mu jira mu ga yadda za a fede mage. Amma sun fahimci cewa kan mage ya waye.
To Jalul Sambo kenan, ɗaya daga cikin 'yan adawa a Kamaru. Ƙungiyar agaji ta Save the Children ta ce akalla ƙasashen Afirka huɗu ne ke fuskantar barazanar ƙarewar abinci na musamman mai gina jiki na yaran da ke fama da tamowa nan da watanni 3 masu zuwa saboda katse tallafin ƙasashe. Hauwa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Ƙungiyar agaji ta Save the Children ta ce an samu ƙarancin shigar da abinci wanda ake samarwa na musamman domin yaran da ke fama da tamowa a ƙasashen Najeriya da Kenya da Somalia da kuma Sudan ta Kudu. Daraktar Save the Children mai kula da gabashi da kudancin Afirka, Ivan Arunga, ta ce a daidai lokacin da matsalar yunwa ke ta'azzara a faɗin duniya, an katse tallafin agajin da ke ceton rayukan irin waɗannan yara. Ko da yake ƙungiyar agajin bata bayyana ƙasashen da suka rage ko katse bayar da tallafin ba, amma dama shugaban Amurka Donald Trump ya katse tallafin da ƙasarsa ke baiwa ƙasashe da dama, yayin da su ma wasu ƙasashen yammaci suka rage wanda suke bayarwa. Save the Children ta ce wasu daga cikin cibiyoyin lafiyar a ƙasashen Afirka huɗu sun daina aiki yadda ya kamata na baiwa yaran kulawa ta musamman. Kawo yanzu dai hukumomin ƙasashen huɗu ba su ce uffan ba kan wannan batu. Dama dai ƙungiyar agajin ta bayyana cewa katse tallafin da ƙasashen suka yi zai dakatar da baiwa mutane miliyan 15,600 da ke fuskantar tsananin yunwa a ƙasashe 18 kulawa, ciki har da yara miliyan 2.300 da ke buƙatar tallafin abinci mai gina jiki.
Dakarun RSF da ke yaƙi da sojin Sudan sun yi lugudan wuta a kan wani birnin da aka wa ƙawanya a yammacin yankin Darfur. Lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 24, kamar yadda wata ƙungiyar likitoci ta bayyana. Ta yi lugudan wutar ne a yankunan da suka hada da kasuwa da a watan Aula da Al'arif a yankin Alfashir, wanda shine babban birnin lardin arewacin Darfur, a cewar ƙungiyar likitoci na Sudan. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ƙaddamar da kwamitin ƙwararru na ƙungiyar G20 wanda zai yi nazari akan rashin daidaito wajen rabon arzikin duniya da irin tasirin da yake da shi akan ci gaba da fannoni daban-daban. Ana sa ran kwamitin mai mambobi shida a ƙarƙashin jagorancin Joseph Stiglitz, mai lambar yabo ta Nobel a fannin tattalin arziki, ya gabatar da rahoton bincikensa a yayin taron ƙungiyar a birnin Johannesburg. Wannan ne mataki watan irinsa na farko da ƙungiyar ta G20 ta taɓa ɗauka. Shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya kawo ƙarshen wa'adin Prime Minister Nadir Larbawi, kana ya naɗa ministan masana'antu Sifi Ghrieb a matsayin muƙaddashin Prime Minister. Tebboune ya naɗa Larbawi ne a tsohon jami'in diplomasiya a shekarar 2023. Babu wani dalilin da kafafen yaɗa labarai a ƙasar suka bayar na sallamar Larbawi.